وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammaci na Talata 18 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 32 cikin suratul Ahqaf, wanda yau za mu tashi kan aya ta 33 insha Allah ta'ala. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce awalam yarau, shin su ba su gani ba ne? Anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, lallai Allah wanda ya halicci sammai ya halicci ƙasai, walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai wahala wajen halittarsu ba. Halittar sama bata wahalar da Allah ba, halittar ƙasa bata wahalar da shi ba. To shin ba sa gani shi Allah da yi wancan halittar bi qadirin ala ayyuhiyal mauta, yana da iko ya rayar da matattu?
Ayar tana mana ishara kamar yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya wahala ba, to sake dawo da halitta bayan mutuwanta shi ya fi sauƙi. To idan har wancan bai gagare shi ba, wannan ne zai gagare shi? Da haka ashe an kwatanta wancan ne saboda a tabbatar maka da yiwuwar wannan. Idan mai wahalar an yi bai wahalar ba, to sai mara wahalar ne zai gagara yi? Idan aka yi babba, sai ƙarami ne zai kasa yiwuwa? Mun gane ko? Dukkanmu nan da mu musulman da kafiran, kowa ya san cewa sama da ƙasa sun fi mutane girma, saboda mutane suna rayuwa ne a cikinsu. Kuma gashi Allah ya halicci sama ya halicci ƙasan ba tare da wata gajiya ba. To da ya ce zai sake tayar da matattu bayan sun mutu, shine zai wahalar da shi ko shine zai gajiyar da shi? Haka Allah yana tabbatar mana cewa shi yana da iko akan ya sake rayar da matattu. Bala, Allah mai iko ne. Innahu ala kulli shay'in qadir. Lalle shi mai iko ne akan komai, ba ma tayar da matattun ba. Duk abin da aka ce Allah zai iya yi, mun yadda zai iya saboda yana da iko. Mun gane eh. Wannan ana so imaninka ne ya ƙara ƙarfi da faɗi. Abin da aka ce maka Allah zai iya yi, to ka yadda cewa Allah zai iya yi saboda yana da iko. Don a wurin Allah babu wani abu wanda baya yiwuwa. A ce abu ba zai yiwu ba, baya cikin siffar Allah, ba a jingina shi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai mu ne a wurinmu za mu iya ce abu kaza ba zai yiwu ba, amma a wurin Allah shi fi komai sauƙi. Sai Allah ta'ala zai hakaito mana yanayi na kafirai a lokacin da za a zo da su kan wuta. Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, a ranar da za a gitta kafirai akan wuta. Alaysa hadha bil haqq, sai a ce musu to yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Wutan nan da kuke cewa ƙarya ne, sihiri ne, babu ita, ba za a je ba. Sai Allah ya ce to yanzu har yanzu ƙarya ce? Ga ta dai kuna kallon ta yanzu, zafinta ma kun fara ji, to har yanzu ƙarya ne? Alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan din har yanzu ɗin nan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne? To tunda a nan ba magana gardama, dole su amsa qalu bala wa rabbina, suka ce gaskiya ne ko muna rantsuwa da Allah. Sai da suka rantse da Allah sannan suka ba da amsa cewa wannan wutar gaskiya ce. Lallai wuta gaskiya ce, ga ta nan sun ganta yanzu. Tun dama Allah ce thumma latarawunnaha ainal yaqin, za ku ganta da ido. To gashi sun gani, kowa zai ganta. Kafiran da aka dora su akan wutan kuma za a tambaye su, shin wannan ma ƙarya ne? Shin yanzu ba gaskiya ba ne? Za su amsa. Qala, sai Allah ya ce fadhuqul azaba, to shikenan ku ɗanɗana azaba. Ai ko ku jawo kanku, ko ƙaryata a duniya, kuna ganin abin ba zai zo ba ko ba haka za a yi ba, to gashi an yi, na haka ku ɗanɗani azaba. Bima kuntum takfurun, saboda kafircewar da kuke yi. Kun kafircewa Alƙur'ani, kun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun kafircewa Allah ta'ala gaba ɗaya. Dalilin wannan kafircewa Allah ce ku ɗanɗani azabar wannan wutar. Allah ta'ala ka tsare mu. Wannan yana nuna maka babban abin da yake kai mutum wuta shine kafirci. Kafirci ba yanda za a yi mutum ya mutu da shi ba tare da ya shiga wuta ba. Haka Allah ya riga ya hukunta. Uiddat lil kafiri, ita wutan ma Allah ce an tattale ta ne domin kafira. Allah ka tsare mu. Sai Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, kayi haƙuri, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi, kamar irin yadda manya-manyan annabawan nan suka yi haƙuri. Ulul azmi annabawa ne guda biyar, su ne abin da ya fi shahara a cikin abin da fassarar da malamai suka yi mata. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan su ne ake kira su ulul azmi. Sai Allah yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ishara ya yi haƙuri irin yadda suka yi haƙuri a wurin da'awarsu, wajen kiransu ga mutane, yadda suka sha wahala, suka jure kuma akan wannan umarnin da Allah ya ba su, ba su bari ba, Kai ma ka zama mai haƙuri, kada ka yi saurin sauko da azaba akan jama'a, ka bi su a hankali. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya zama mai haƙurin, haƙurin ma da ya wuce nasu. Bari ɗauki misalin Annabi Ibrahim. Daga cikin haƙurinsa, ya san gumakan nan ƙarya ne, kuma ya san ba abin da za su iya yi, kuma ba za su iya komai ba. Da ka ya zagaya ya samu gatari ko wani abin bugewa, duk ya buge su gaba ɗaya. A lokacin da aka kama shi za a jefa shi a wuta, mala'ika Jibrilu ya taho ya same shi, ya ce, kana son taimake ka? Sai ce, Allah ya san halin da nake ciki. Ya ce, eh, ya san shi. To je ka, ba na san naka. Tunda dai Allah ya san halin da nake ciki, kuma dalilin Allah na karya gumakan na, to ba shi ya taimake ni. Ya haƙura, in ƙonewa ne ma ya ƙone a cikin wutan. Kaga sai da haƙuri mutum zai iya wannan. Kuma Allah ta'ala ya tsare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igiyar da aka ɗaure shi da ita kaɗai wutar ta ƙona, amma hatta kayan jikin shi wutar ba ta taɓa ba. Kan ana neman sharifi dai, ana ganin da shariftaka ta fara ko? Sharifai da daga nan za a fara neman cewa sharifi ne wannan. Rigar jikinsa wutar ba ta taɓa ba, igiyar da aka ɗaure shi da kawai wutar ta ƙona. Kaga ya zama mai haƙuri. Shi sa Allah ta'ala ya ce ka yi kwaikwayo da irin waɗancan haƙurin. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba da siffa ko misali na haƙuri, sai kasance babu wanda za ka iya kwatanta shi da haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi aka tafi, ana hanyar dawowa, sai ga wani bakawai ya zo ya same shi, ce, kai ne Muhammadu? Ya ce, eh, ni ne. Sai ce, wa ya halicci sama? Sai ce, Allah. Ce, wa ya halicci ƙasa? Ya ce, Allah. Ya ce, don wanda ya halicci ƙasa da sama da duwatsu, Allah ya turo ka? Ku duk tambaya ba har da irin kamar isa. Ina haɗa ka da wanda ya halicci sammai da ƙasai da duwatsu, kai ɗin Allah ne ya turo ka da gaske? Ya ce, eh, Allah ya turo ni. Sai ce, to da me ya turo ka? A bauta wa Allah shi kaɗai, a yi sallah, a yi kaza. Duk tambayar da zai mai sai ya ƙara ce mishi, Allah ne ya ce ma kai haka? Annabi kuma ba zai ji haushi ba, ya ƙara ga ba shi amsa, sai eh, haka Allah ya ce a yi. To kaga in kai ne a matsayinka ne mai karantarwa, wani zai ce, kai da Allah ku fitar min da shi daga makarantar nan, daga masallacin nan, bai da kunya wannan. Amma Annabi ce a'a. Mutum ne ya taho daga ƙauye ya shigo masallacin Annabi ya tsalla fitsari, jama'a suka yi kanshi, Annabi ya ce a ku ƙyale shi, la tadribuhu, kar ku cutar da shi, kuma shi ga fitsarin shi. Bayan ya gama sai ce zo, kaga nan gurin ai kaga an gyara wurin duk, ga carpet ga waye da sauran. Misali in irin nan masallacin ne, kaga ya dace a ce nan wurin wani ya zo ya fitsari? Ai nan wurin ba abin da ya dace da shi daga sallah sai zikirin Allah sai karatun Alkur'ani. Sai kana jin fitsari ka je ka samu bayan gida can ka je kai, ko bayan ɗaki ka je ka yi. Annabi ce ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. Bai ce mishi kai ɗan ƙauye ba ne, kai ka ce ƙauyanci, ka san wani ce kai wallahi ɗan ƙauye ne, kun banda ƙauyanci ya za ka shigo masallaci ka fitsari? Annabi duk bai ce mishi wannan ba. Banda wannan akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya shaƙe shi, ce kai ba ni dukiyata. Ci kana da kuɗi ne? Ce eh, na baitul mali, kuɗin gwamnati ba a hannunka suke ba, ba ni nawa ƙasar. Sahabbai za su bige shi, Annabi ce ku ƙyale shi. Ya ce ɗan uwana Musa an cutar da shi cutarwa da ta fi wannan, kuma yi haƙuri. To me yana da ba zan yi haƙuri ba? Ce ku ba shi dukiyar. Shi dukiya ta dama. Mu dama duk wanda zai musulunci za a ba shi dukiyar, ko dangi musulunci za a ba shi kuɗin, in ba kuɗin ne a gabanmu ba. Daga Allah ta'ala ya kira shi ya ba shi umarni ce fasbir, ka yi haƙuri, kamar sabar ulul azmi min rusuli, kamar yadda manya-manyan annabawa masu ƙarfin azama suka yi haƙuri.
Wala tasta'jil lahum, kada kai gaggawan saukar musu da azaba, kakka roki Allah ya halaka jama'arka. A'a. Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da mutanen Ta'if suka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo, suka faffasa mashi jiki, mala'ika ya zo ya tambaye shi me kake so a yi bisa ce a Allahumma hadi qaumi, Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryar da mutane da fa innahum la ya'lamun, bas sani ba. In sun san cewa abin da zai biyo baya ba zai daɗi ba, za su cutar da su ba. Inda sun gamsu ni annabin Allah ne ba za su cutar ni ba. Allah ka ƙyale su ko ka shiryar da su. Wata rana ana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha, ana hira irin hirar cikin gida, sai ta tambaye shi, ya Rasulullah, a rayuwarka ta da'awa, fara kiranka zuwa ga mutane, menene wanda ya same ka na cutarwa wanda har yanzu ka kasa mantawa da shi? Wani abu aka yi maka wanda ya bata maka rai, ya cutar da zuciyarka, wanda har yanzu kana riƙe da shi baka manta da shi ba a harkar da'awa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine abin da na ci karo da shi daga mutanenki. Sai ya jingina mutanen zuwa ga Aisha, ce ma laqitu min qaumiki, shine abin da na ci karo da shi daga mutanenki. Lokacin da Allah ya turo ni ya fara isar da saƙo na in fita, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka fito ƙarara ka isar da saƙon Allah, kaka ji tsoron kowa. Yace na fara tallata kaina. Idan lokacin aikin hajji yayi, ƙabilu suka zo daban-daban daga wuraren su, nakan bi su a khaimomin su, tanti tantin su, unguwannin da suka zazzauna, nakan je tallata musu musulunci. Yace to na je ina gaya musu ni annabin Allah ne, Allah ne ya turo ni a zo a yi musulunci, a ƙyale bautan komai, a yadda da Allah shine kaɗai abin bauta. Yace sai ba su bani martani mai kyau ba, sai ba su bani amsa da ta dace ba. Wannan sai ya bakanta min rai, sai na fita daga wurinsu ban ma san ina za ni ba. Fa'iza ana bi qarni tha'alib, ya ce kawai sai dai ni lokacin da na iya tunawa ni ina nake, sai na gani a qarni tha'alib. Yayi nisa kamar a ce mutum yayi makuwa ko makuwa ake cewa bacewa hanya kamar haka. Lokacin da na farga sai na ɗauke, sai na ga wani mala'ika a sama, mala'ika Jibril, da shi da wani mala'ika. Mala'ika Jibril ya masa sallama, ya ce Allah ne ya turo ni da mala'ikan duwatsu. Allah ya turo ni da mala'ikan duwatsu. Wannan mala'ikan bai taɓa shigowa duniya ba sai yau, kuma saboda damuwarka ya sa Allah ya damu da wannan matsalar ya turo shi. Mala'ika Jibril ya shiru. Wannan mala'ikan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me kake so a yi wa mutanen nan? In kana so a ciro waɗancan duwatsun, wannan dutsen da wannan dutsen, a ɗaga sama a buga su fashe, barbaɗin dutsen da ɓangowar ɓangoren ya faɗo ya cin garin maka, kowa a manta da shi, wasu al'umma zo su sake gina gidajensu a sama, sai a yi musu haka. Ya zama maka yanzu babu sauran ko da tafi ɗaya na ƙasar da aka taɓa yin gini a wurinta, duk an rufe ta, ba ma jama'a da suke ciki ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ina fata a cikin 'ya'yansu, cikin tsatsansu, cikin zuriyarsu a samu waɗanda za su zo su kaɗaita Allah, za ka a ƙyale su. Kaga rashin gaggawa kenan na sauko musu da azaba. Ba zai yadda ya ce Allah ya halakar da su ba, saboda idan ya ce Allah ya halakar da su, Allah zai halakar da su, shikenan magana ta ƙare. To amma tunda Allah ya ba shi wannan umarnin, ya yi haƙuri, kada ya nemi saurin saukan azaba akan jama'arsa. Allah ya ce ka ba su, ba duniya ba ce iyaka kenan, su gama shegantakarsu, ƙarfi ne ƙila Allah ya ba su, ko mulki ne ƙila Allah ya ba su, ko kuɗi ne Allah ya ba su, ko makamacin wannan, ba su su gama sheƙe ayarsu. Ranan da za su bar duniya su shiga kabari, ranan da za su fito da kabari su haɗu da Allah, Allah ce ka annahum yawma yarawnaha, a ranan da za su ga alkiyama kai ka ɗauka, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, a ranan da za su ga abin da ake musu alkawarin nan na azaba, lam yalbasu illa sa'atan min nahar, kai ka ɗauka a duniyan nan ba su zauna face wani yanki na yini.
Malamai suka ce hikimar ambato nahar a nan, sa'atan min nahar, suka ce saboda yini awanninsa sun fi gajarta, shi kuma dare awanninsa sun fi tsayi. Ko ba haka ba ne? In kana yin wani abu da rana, nan da nan sai ga lokaci ya tafi. In kana yin wani abu da sai ka daɗe ka ga daren bai tafi ba. So da sai aka kawo wanda ya fi ɗan ƙanƙanin mai saurin wucewan, sai aka ba da misali da shi. Zamansu a duniya da mulkin da suka yi da dukiyar da Allah ya hore musu da dukkan wani jin daɗi da suka yi, Allah ya ce ka annahum lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Kai ka ɗauka a duniyan nan ba su zama ba ne kwata-kwata face ɗan wani yanki na yini. Shikenan fa rayuwa ta ƙare. To akan wannan ɗan uwa sai ka tsaya ka ɓata kanka lokaci, wanda zaman duniyan gaba ɗaya in aka fita daga kabari ko aka fita daga duniya aka shiga kabari, mutum zai rantse a duniya kwata-kwata bai zaman da ya wuce rabin yini ba ko awa ɗaya a cikin yini. Duk shiriri ta an gama ta. Allah ya ce bala, ma'ana haza bala, wannan alƙur'anin saƙo ne mai isarwa, ya riga kuma ya isar, mai ƙarfi, ya isar wa mutane saƙo, alƙur'ani ya isar. Da haka fa hal yuhlaku illa alqawmu fasiqun, babu wanda suke halaka sai mutanen da suke fasikai. In ka ga mutum ya halaka, to daman tun farko ya ƙi bin umarnin Allah ne, ya yi fatali da umarnin Allah, bai yi wa Allah ɗa'a ba, ya zama fasiki. To daga nan sai halaka ta zo sai ta haɗa da shi. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka kare mu daga halaka, ka sanya duniyar nan ta zame mana wurin ɗaukan darasi ne na yin ayyukan alkhairi, kar ta zame mana wuri ne na more rayuwa kawai mu ɗauka daga nan shi kenan. Kamar yadda ake faɗa a Hausa mara daɗi, a ce wai daga duniya sai Abuja ko kawai sai Kaduna, yawwa shi ke don Hausa ce mara daɗi wannan. Daga duniya a'a, akwai wata rayuwa. Allah ta'ala ka samu dace. Suratul Ahqaf ta ƙare, za mu shiga cikin suratul Qital ko suratul Muhammad. Ana ce mata suratul Muhammad, ana ce mata suratul Qital, duka saboda an ambato waɗannan sunayen a ciki, kuma an samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kiranta da waɗannan sunayen duka guda biyu. Suratul Qital ko suratul Muhammad sura ce madaniya. Dai mafi yawancin malaman tafsiri suka ce a'a, surar an yi haɗi ne, akwai ayoyin da suke Makkiya ne, don akwai irin wa'annan suran a cikin Alƙur'ani, a samu aya ɗaya ko biyu ko makamacin wannan su a Maka aka saukar da su, sauran ayoyin kuma sai da aka koma Madina. Shine sai kaga idan an saukar da wannan surar ayoyin, sai Annabi tambayi sahabbai ya ce wa'annan ayoyin ku sa su a cikin sura kaza gaban aya kaza, ƴan uwanta ne. Tun an tashi fitar da rubuta a sura gaba ɗaya, sai a rubuta ta gaba ɗaya da wanda suka sauka a Makka da wanda suka sauka a Madina, sai zamana yanzu ta haɗa guda biyu. Idan ayoyin da suka sauka a Makka su suka fi yawa, sai a rinjayar da cewa sura ce Makkiya. Idan ayoyin da suka sauka a Madina suka fi yawa, sai a rinjayar da cewa aya ce madaniya ko sura ce madaniya. Da haka ita dai wannan sura sura ce madaniya, duk da akwai wasu ayoyin da suke Makkiya ne. Tunda madaniya ce, to za ka ga hukunce-hukunce ya shigo ciki. Sura za ta sha bamban da surorin da muka karanta a baya a wannan tafsirin mu na bana, wanda tun da muka fara surori ne Makkiya muke karantawa. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Allah ta'ala ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Alladhina kafaru, kai ka ɗauka sura tana da alaƙa ce da sura ta gabace ta. Fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun, ko cewa babu wanda za su halaka sai wanda suke fasikai. Su waye fasikan nan? Sai aka fassara maka su a aya ta farko a wannan sura, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, su ne waɗanda suka kafirce wa Allah kuma suka kange mutane daga bin hanyar Allah, daga shiga addinin Allah. Adalla a'malahum, Allah ya lalata ayyukansu. Su wane ne waɗannan mutanen da suka kafirce? Wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan su Abu Jahal ne da su Al-Harith bin Hisham lokacin da aka tafi yaƙin Badar, saboda sun yi amfani da dukiyarsu wajen zaburar da mutane, suka dinga yanka musu raƙuma. Kullum sai an yanka raƙuma, kullum sai an yanka raƙuma 10 a cikin dukiyarsu, wai jama'a su samu su ci, su samu ƙarfi, su ji daɗi, ta yadda in sun zo haɗa faɗa da suka zo haɗuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sauran mutsatsake su. Sai Allah ta'ala ce to wannan abin da suka yi na kashe kuɗinsu da suka yi a banza, dan a banza ne, na ciyar da mutane da suka yi a filin yaƙin Badar abinci don samu ƙarfi, Allah ya ce adalla amalahum, Allah ya lalata aikin nasu. Yanzu an ciyar da dukiyar, an kashe kuɗin, sannan ba a samu nasarar da ake so ba, da haka dukiyar ba ta yi amfani ba. Abu na biyu, Allah yana nuna maka duk aikin da mutum zai yi a duniya matuƙar babu imani, to kada ma ya taɓa tsammani in ya je gaban Allah zai samu sakamakon aikin nan. Aiki baya karɓuwa a wurin Allah sai in akwai imani daga zuciyar wanda ya yi aikin nan. A inda aiki ya yi duk abin da ya yi, inda zai zo ya shekara yana sallah a matsayin shi na arne, ba ruwan Allah da sallar shi. Duk shekara ba duk shekara ba, shi duk wata sai ya je umara, ba ruwan Allah da umara shi. Don haka kaga wai arne ya zo ya sau ɗauki kuɗi ya kaɗa kayan buɗe baki ya zauna da shi da mutane ana buɗe baki, a wannan duk aikin banza ne. A dai duniya zai yi, amma a lahira ba zai samu komai ba. Zai iya samun biyan buƙatar shi na duniya, wannan Allah mai ga dama zai iya mishi haka, amma wai a ce a lahira zai samu lada, wallahi babu, saboda babu imani tare da shi. Na gani shekaran jiya ne ko makamancin wannan, wani ɗan takara da ya taɓa neman takarar gwamna a shugabancin ƙasa, ba musulmi ba ne, ban sani sunan shi ba dai, ba san sunan shi amma ni dai na gani dai ya haɗa buɗe baki wa mutane, ko gashi an zauna da shi ake buɗe bakin nan, ya kashe kuɗi, ba laifi, ba mamaki sanadiyar wannan sai Allah ya mishi tukuici da wani buƙatar shi ta duniya ya samu, amma wai a lahira ya amfana da wannan, a'a, aikin banza ne. Adalla a'malahum, Allah ya lalata ayyukansu. Ba wani aiki da kafiri zai yi ya yi tunanin zai samu sakamakon shi a wurin Allah, babu shi. Sai dai ya samu tukuicin aikin alkhairin da ya yi tun a nan duniya, in Allah ya ga dama sai ya mishi tukuici da wannan kyakkyawan aikin da ya yi, ya samu wani abu da duniya cikin bukatun da yake nema a wurin Allah. Amma a wurin Allah in an je alƙiyama, to kafiri bai da kaso a cikin abin da ya aikata a nan duniya. Wallazina amanu wa amilus salihati, su ko waɗanda suka yi imani da Allah shine abin bauta, Suka yi imani da Alƙur'ani littafin Allah ne, wa amilu salihati, suka yi aikata aiki nagari, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kuma suka yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Alƙur'ani da hadisi. Shi ya faɗa da bakin shi, ya ce ala inni qad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ya ce ku saurara ku ji, Allah ya saukar mu da Alƙur'ani da wani kwatankwacin Alƙur'anin tare da shi. Me yake tare da Alƙur'ani? Shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka su waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata aiki na ƙwarai, suka yi imani da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, wanda kuma littafin nan gaskiya ne, shi annabin gaskiya ne daga Allah yake, littafin da ya zo da shi gaskiya ne daga wurin Allah yake. Allah ce kaffara anhum sayyi'ati, to su waɗannan 'yan laifuffukan su sayyi'at, zunubansu da suka aikata ƙanana, Allah zai kankare musu. Sanadiyan imaninsu, abinda suka yi kafin su shiga musulunci na laifuffuka, Allah zai share musu su. Sanadiyar zamansu a cikin musulunci kuma, 'yan ƙananan laifukan da suka yi su ma Allah zai kawo da kai albarkacin imani da suka yi da Alƙur'anin da Allah ya sauko Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadithansa, sai Allah ya kankare musu wannan. Sannan wa aslaha balahum, Allah zai gyara musu bal ɗinsu. Bal yana ɗaukar ma'ana da yawa, shi sa ka wajen fassara shi zaka ga malamai sun mishi fassara daban-daban. Wasu kan ce bal shine Allah zai gyara musu duniyarsu da lahirarsu, kamar yadda Imam Sa'adi ya fassara. Allah zai gyara musu duniyarsu, zai gyara musu lahirarsu. A duniya za su samu jin daɗin rayuwa, sannan a lahira ma za su samu rayuwa mai kyau. Imam Tabarani ya ce albal shine ash-sha'an, ma'ana Allah zai gyara lamarinsu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kullu amrin dhibalin la yubda bismillah fa huwa ajdar. Duk wani aiki mai kima, duk wani abu mai daraja, in ba a fara shi da bismillah ba, wannan abin tauyayye ne, yankakke ne. Da haka Allah zai gyara musu balinsu, ma'ana Allah zai gyara musu sha'aninsu. Don ka haɗa wannan a dunkule, sai ga duk aya za ta ɗauki wannan gaba ɗaya. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, Allah zai kankare musu zunubansu, sa'an nan kuma zai gyara al'amarinsu gaba ɗaya, zai gyara musu duniyarsu, zai gyara musu lahirarsu. Shi ne mai gyarawa, ba su za su gyara da kansu ba. Albarkacin wannan imanin da suka yi da aikinsu na gari, to sai ga rayuwarsu tana tafiya a cikin seti. Duk wanda yake so ya samu taimakon Allah cikin al'amuran shi, to Allah ya bashi formula, kamar satan amsa ce ga abin da zai yi, ya jaddada imanin shi da Allah, ya kyautata aiki nagari, ya ƙara saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har da hadithan shi, to sai Allah ya gyara mishi al'amuran shi. Sai ka ji ana cewa wani kamar ya ga Lailatul Qadari, ko ba haka ba washe yake cewa, saboda duk abin da ya sai kaga Allah yana haskakawa, yana jin daɗi, har ba haushe cewa wani ko ya ga Lailatul Qadari ne, saboda ya san ita Lailatul Qadari alkhairi ce ga mutum. Haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu zama masu cikin wannan siffa. Imani, aiki nagari yakan jawo Allah ya kankare mana laifuffukan. Kamar yadda na faɗa a jiya, ai akwai ayyukan da za ka yi na ƙwarai ne, sanadiyar aikin sai a kankare maka zunubi. Na ambaci mana alwala, tafiya zuwa masallaci, ita kanta sallar juma'a, watan Ramadan da umara, duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato su a matsayin mukaffirat ne, suna kankare laifuffuka. Kaga aiki na gari shi ke jawo Allah ya kankare maka laifuffukanka. Saboda in ba dan wannan ba, yanda rayuwar nan take cike da haɗarurruka, to zai wuya mutum ya tsallake. Daga dai fitowar alfijiri sallan asuba zuwa dare yayi ya koma gida ya kwanta, daga fitowar shi gida zuwa dawowar shi, irin ababen da zai kalla, da irin abubuwan da zai taba, da irin maganan da zai furta, ana cikin magana ba a sa baki da shi ba, shi ma ya tsoma nashi bakin, da irin abin da kunnen shi zai ji, sayyi'at din da zai dinga ɗiba a wannan, in ba dan da waɗannan mukaffirat din ba, to ba a yi sa'a ba sai sayyi'at din su rinjayi hasanat ɗin shi, aikinsu na banza sai rinjayi na alkhairin. Su da kan lura da kyau, ba yanzu zaman nan da muke aikin alkhairi ne, ai duka awa ɗaya muke yi, har a hakan ma wani lokacin za sai mu ji mun gaji. To da za mu zauna mu buɗe hiran bal, Ko ba gaskiya ba? Da a ce hiran bal za mu buɗe, to ba awa ɗaya ba, na tabbatar maka za mu yi awa 5, ba mu san awa 5 ta yi ba. Ba ma bal da muka je muka buga, hira kawai aka buɗe. Ina jin wani malami yana ba da wata hikaya, wasu kawai dai misali da zan ba da nema, wai wani ya buga ma wani mota, shi wancan mota tashi tsohuwar mota ce, shi kuma wanda aka bugawa mota shi sabuwa ce, irin flash car ɗin nan ne, kowa yana son samun irin ta. Aka ta bashi haƙuri, ya ƙi haƙura. Da ya fito daga motar tashi ya zo wajen wannan motar, wai sai ya ga irin flag ɗin da ake sa a jikin mota na wani club na ƙwallo. Sai ce, kai, ashe duk kai ɗan club ɗinmu ne. An haɗa shi da Allah, an haɗa shi da waye, bai haƙura ba, ya ce sai an biya shi, amma yana ganin wai sun haɗa club ɗaya da wancan. Ya ce ashe ɗan gida ne kai ma, shikenan ba komai, je ka duk kuskure ne. Ko ba haka ba ne? Sai ka ga wai ɗan uwantakarka da wane ya fi ƙarfi saboda kuna da club ɗaya. Idan a ce ga uba yana da 'ya'ya guda biyu, ɗa ɗaya suna club ɗaya da baban shi, ɗa ɗaya kuma yana club ɗaya da wannan can daban. To yanzu sai kaga kusancin shi wancan ɗan da wancan ya fi kusancin shi da uban shi. Sai ku bari ai sai mun lallasa su baba yau. Wallahi bai jin kunya a gaban baba zai faɗa ba, sai ai baba yau sai mun yi muku kaca kaca. Ko irin ya dinga jin wace wannan ubana ne, mahaifina ne, a'a. Sai a je a shiga a tabbata surutu, ai ta hayaniya. To amma sai kaga abin da zai jawo maka lada kana sauran gajiya. Wannan shi ke nuna maka cewa haɗarin rayuwar namu da ne zunuban da muke jawo kanmu hanyoyin suna da yawa fiye da hanyoyin alkhairi. To shi sa Allah sai ya mana gata, ya sama mana ababen da suke kankare mana ƙananan ƙananan laifuffuka. Su ne wayannan ayyukan alkhairin da muke yi. Wayannan ayyukan da muke na alkhairi sai su zama sanadiyan kankarewan zunubanmu, wanda ba dan su ba, kamar yadda na ce, sai zunuban su rinjaye alkhairin namu. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce zalika bi anna alladhina kafaru taba'u al-batila. Wannan hukunci da Allah ya yi cewa su kafirai aikinsu Allah ya lalata shi, baya karɓa. Su kuma masu imani da aiki na ƙwarai, Allah zai kankare musu ma laifukansu, kuma zai gyara musu al'amuransu, duniyarsu da lahirarsu da addininsu baki ɗaya, ya gyara musu zukatansu. Abin da yasa Allah ya wannan shine annal ladina kafaru taba'ul batila, su kafirai shaidan suka bi, shine farkon albatil. Duk wani abu wanda ba gaskiya ba to daga shaidan ya fara. Da Allah ce zalika bi anna Allah huwal haqq, shi Allah shine al-haqq. To abin da zai kawar da kai daga Allah number one shine shaidan. Duk wani abu wanda zai iya raba ka da Allah na farko shaidan ne. Haka shaidan shine al-batil, da dukkan barna da dukkan wata ƙarya. Su kafirancan Allah ce su ƙarya suka bi. Zalika bi anna alladhina kafaru taba'u al-batila wa anna alladhina amanu taba'u al-haqqa min rabbihim. Su kuma waɗanda suka imani sun bi gaskiya ce daga ubangijinsu. Kaga inda aka bambanta kenan. Su waɗannan sun bi gaskiya, shi yasa suka samu nasara. Su kuma waɗancan sun bi ƙarya, shi yasa suka Allah ya lalata ayyukansu. Kaga ai komai abin ya fito fili. An gane ko? Abin ya riga ya fito, ba wani buƙatar wani ƙarin haske ko wani ƙarin bayani. Abin an riga an gama, matsala ta fito fili. Masu imani su sun bi gaskiya ne, kafirai su kuma sun bi ƙarya. Wanda ya bi ƙarya da wanda ya bi gaskiya ka iya haɗa su wuri ɗaya? Ba za su haɗu ba. Sakamakon da wancan zai samu, kada ka ɗauka irin shi ne ma wannan zai samu, saboda aikinsu ba ɗaya ba ne. Inna sa'yakum la shatta. Aikin naku daban-daban ne, wancan yana wancan aikin, wannan yana wannan aikin, to sakamakon kuma ba zai zama iri ɗaya ba. Kazalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Allah ce to haka Allah yake buga wa mutane halayensu. Amsal a nan ma'ana hal ɗinsu, halinsu. Allah haka yake kwatanta wa mutane halayensu. Wani ga yanda yake shi sa ya zama kaza, wani ga yanda yake shi sa ya zama kaza. Zai baka misali da wani dan kai ma ka ɗauki darasi daga gare shi. Sai baka misali kuma da wancan, shi ma akwai darasin da ake so ka ɗauka a wurin shi. Wannan halin nashi shi ake so ka kalla, me ya jawo mishi.
Shi ma wancan halin shi bai jawo mishi. Allah sai yake ba mu misalai. Wanda ya ɗauke riƙe gaskiya, ya ce shi gaskiya zai riƙe, ga abin da gaskiya za ta jawo mishi. Wanda ya ce shi kuma ƙarya yake so, ƙarya zai riƙe, ga abin da ƙarya za ta jawo mishi. To wannan misalin Allah yana ba da shi ne saboda mu zama muna cikin hayyacinmu, mu fito akan basira, duk abin da za mu yi mun yi shi ne bisa hujja. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu dace. Na'am, sai Allah ya ce ne.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah ta'ala ya ce fa'iza laqitum alladhina kafaru. Yanzu wani tactics ne Allah yake so ya ba wa musulmai a wurin yaƙi. In suna so su samu izza, in suna so su samu ƙarfi, in suna so a daina raina su. Allah ya ce fa'iza laqitum alladhina kafaru, idan kun haɗu da kafirai waɗanda ba su yadda su bi Allah ba, ba su imani da abin da aka saukar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, fadarbar riqab, to ya zama na a dinga saran kai, sara kai. Allah ce kada a sare su a kafa, ka a sare su a hannu, a dinga saran wuya yanda za a tsinke wuyar daga gangan jikin. Don duk wanda aka tsinke mashi wuya gangan jikin shi wannan an gama da shi, sai dai kuma wani daga baya. Sai Allah yake nuna musu ga yanda ya kamata su yaƙi. Shi kuma wannan ba wai a rana ɗaya ake nufi ba, tun da dai kun isar musu da da'awa sun ƙi karɓa, kun nemi su dawo ƙarƙashin sulɗanku ko kuke da cewa a tare da su, suna ƙarƙashin su, ƙarƙashin ku, suka ce ba su yadda ba. Kaga su ne daman options biyu da ake badawa, ko dai su shiga musulunci ko kuma su zauna da ku lafiya, ba za su taɓa addinin ku ba, ko ba za su zo da wani abu wanda addinin ku bai yadda da shi ba. Duk ba su yadda da wannan ba. To final solution shine a yaƙe su. To a lokacin nan Allah ta'ala ce to ga yanda za a yi yaƙi na fadarbar riqab, a dinga saran wuya, ba za a daina kashe su ba hatta idza afkhantumuhum. Allah ce sai kun raunana sosai, sai kun kashe su da yawa. In suka fito kamar su 100, a ce kamar a kashe mutum 60, mutum 40 ba za su iya komai ba. In sun taho su 1000, a ce kamar a kashe mutum 700, mutum 100 kuma za su iya komai ba. An yi kisan da yawa. A lokacin da aka raunana su, aka jika ƙasa da jininsu, Allah ce fashuddul wathaqa. To daga nan kuma sai ku ci gaba da ɗaure su, sai ku ci gaba da kamawa. Ana fara yaƙi ba wa cewa kamawa na matsayin prisoner yaƙi, a ba a zo ba, a fara kashe wasu tukunna, kisa ya fara yawaita a cikin rundunar kafiran. To daga baya kuma sai a fara kama wasu a matsayin prisonin yaƙi. Shine ma'anar fashuddul wathaq. Idan aka kama su bayan an koma gida, Allah ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'an. Wannan kuma nauyi ne wanda Allah ya ɗora wa shugabanci na musulunci. Waɗanda suke shugabantar musulmai a wannan lokacin su aka ba su wannan daman, ba ɗaiɗaikun mayaƙa ba. Fa imma mannan ba'du, Allah ce ko dai daga baya A sake su kyauta shine mannu ɗin. A yi musu baiwa, a ƙyale su haka free. Ko da za a ɗan gaggaya musu 'yan maganganu haka da ɗan masu ɗan ɓata rai, da kun ga dai yadda Allah ya yi ko ga su ƙarfi ya dawo yanzu hannunmu, kun ga dai mun kama ku ko inda mun so mu yanka ku da mun yanka ku, amma dai shikenan ku je gida kwa sake tunani. Amma dai duk da haka an sake su, shine man. Wa in ma fida'an, ko kuma ku sake su ta hanyar fansa. Yanzu wannan fashuddul wathaqa ɗin nan, wa'anda suka zo hannu ba su ba kashe su aka yi ba. Duk da shari'a ta yarda shugaba yana dama in a cikinsu akwai wanda yake ganin babu hikimar sakin shi, ya kamata a kashe shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu. An je fatuhu Makka, a wani kira shi Ibn Akhtal, ya san tsiyar da yau musulunci, ya san tsiyar da yau Annabi, kuma ya san an ce duk wanda ya shiga cikin Ka'aba, wa man dakhalahu kana amina, in ka shiga Ka'aba ka tsira. Sai ya je kawai kama Ka'aba ya rungume, ya sa hannun shi a jiki, sai aka ce ga Ibn Akhtal can manne da Ka'aba. Annabi ya ce ko me yake wa Ka'aba na ko yanka shi. Wannan ba zai cece shi ba, saboda me? Shi irin wannan hukuncin shi kawai a gama da shi yafi. Zaka shi shugaba yake da wannan dama, in akwai waɗanda ake ganin bai kamata a ƙyale su su koma gida ba, shikenan. Amma in ba irin wannan ba, to sai ya duba wane ne za a sake shi free, waye kuma za a sake shi sai an ba da fansa. Shine wa in ma fida'an. Fansan nan hawa biyu ne, ko dai su ba da wani abu su karɓi ɗan uwansu, kamar yadda aka yi wasu Al-Abbas lokacin da aka kama su, aka karɓi kuɗi aka sake su. Akwai kuma fansa na exchange, akwai namu a hannunku, to ku ba mu namu mu ba ku naku, shi ma sunan shi fansa. Kaga dai ba a sake shi kyauta ba, an sake shi ne sakamakon wani abu. Me wani abun? Shine akwai namu da suka riƙe mana, to su sako mana shi, mu ma sai mu sakan musu nasu. To haka Allah ta'ala ya ba da yanda za a yi. Farkon an fara yaƙi, ka ku kama kowa, duk wanda ku ci karo da shi ku make shi. Shine farkon mataki. Sai an kashe mutane da yawa, to daga nan Allah ta'ala sai ce to sai kuma ku fara kama su a matsayin kamammin yaƙi. Wanda duk ya zo hannunku, ko ku sake shi da ƙarshe haka kawai ku yi mishi baiwa, ko ku sake shi ta hanyar fansa. Allah ya ce hatta ta da alharbu auzaraha, haka za ku dinga yi har yaƙi ya lafa. Ba wannan yaƙin kaɗai ba, ma'ana har yaƙi tsakaninku da al'umman nan da wacce jama'a ya zo ƙarshe. In shekara 10 za a yi, to a haka za ku tafi. To daga wannan lokacin shikenan addini ya dawo ƙarƙashin addinin musulunci. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ya zama addinin Allah ne kawai ake jin maganar shi. Ko da ba duka mutane suka shiga musulunci ba, amma sun yadda za su zauna ƙarƙashin jagorancin musulunci, dokar musulunci za ta hau kansu. Wannan shine bambancin shari'ar musulunci da shari'ar da ba ta musulunci ba. Duk inda ake shari'ar musulunci, kowane kafiri shari'ar musulunci ta taɓa shi, sai dai ba irin taɓa wanda ya taiwa musulmi ba. Shi musulmi direct ta taɓa shi, shi kuma kafiri za a ce mishi to ba za ka yi kaza ba, yancin da yake da shi an amshi yancin, ba za ka zo ka sai da giya a kasuwa ba. Amma in a cikin gidanka ne wani zai zo ya ɓoye, zo ya saya ya fita, wannan ba za mu hana ka ba, ba ma dai ba za ka fito kasuwa ka sai da giya ba, musulunci ya hana. Ba za ka ɗauko gunki ka zo da shi kasuwa kana talla shi ba. Duk wani abu wanda zai razana musulunci ba za ka yi ba. Sa'an nan kuma tun da kana ƙarƙashin kariya ta musulunci, za ka dinga biyan tax. Akwai revenue da za a karɓa a hannunka duk shekara. Haka musulunci yake. Kaga ai shi ba musulmi ba ne, amma akwai hukuncin musulunci da ya taɓa shi. Ba za a ce zai yi sallah ba, ba za a ce yi azumi ba, ba za a ce je aikin hajji ba, ba za a ce ba da zakka ba, dan ba musulmi ba ne. Wannan musulmi za a sa shi ya yi. Shi ko kafirin sai dai a ce ga abin da musulunci ya hana ka ba za ka yi ba, bai baka dama ka yi kaza ba, sannan kuma dalilin zaman ka cikin daula ta musulunci za ka dinga biyan kaza. Shi wannan yaƙin da Allah ta'ala yake magana ce shi ne yake kawo addini izza.
A lokacin da wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce mishi, sai ce ra'asul amri al-islam, ra'asul amr al-islam, wa amuduhu as-salah, wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Wayannan abubuwa guda uku Annabi sai jingina, sai ce shi musulunci gaba ɗayansa in ana so a gan shi akwai shi, to shine musulunci, al-islam din. Sannan menene ginshikin da yake nuna musulunci ya tsayu? Shine sallah. A ga ana sallah, za a kira sallah. In har kana cikin al'umma da ba za a iya kiran sallah ba lokacin sallah ya, har yanzu ba ku da ƙarfi a cikin musulunci ku. A sa muku doka wai ba za ku kiran sallah ba, in kuma za ku kiran sallah sai dai a shiga ɗaki a yi. Har yanzu ba ku ba ne kenan. A in kuna da ƙarfi ku za a ce kiran sallah ɗaya daga cikin siffofi ne da ake gane gari, musulmin gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun je gari, ko da na tura ku yaƙi, kar ku saurin auka garin nan sai kun jira lokacin sallah yayi, ku ji za su kira sallah.